So kamar yadda aka yi magana, zan ɗan ci abu ɗaya ko biyu da Hausa. Assalamu alaikum. Daga farko ina tsaye ne akan ƙafafuwa guda biyu. Na ɗaya, ina wakiltar shugabanmu, jagoranmu, President Bola Ahmed Tinubu, wanda tun da aka fara maganan wannan littafi muke magana da shi, kuma nuna cewa da yardan Allah, in Allah da zai zo wannan taro. To amma saboda kusan kashi ɗaya ko biyu an ɗaga ranar taron nan, kamar da shi Sheikh Bala Lau ya sani. A wannan lokaci mai girma shugaban ƙasa shekaran jiya Allah ya mishi tafiya domin wasu ayyuka da ya tafi yi a ƙasan waje. Amma duk da haka ya ce in wakilce shi a wannan taro saboda babban mahimmancin da yake da shi ga shi marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya tabbatar mana cewa shi kanshi President Bola Ahmed Tinubu yana alfahari da abubuwan da ya yi da yake raye wurin tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da haɗin kai, ba ma ga musulmai ba kaɗai, har da wanda ba musulmai ba. Kuma kamar yadda kuka sani, a tarihin ƙasar nan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine kaɗai a tarihin ƙasar da ya zama Grand Kadi na arewacin Najeriya gaba ɗaya, kuma daga shi ba ƙara yi ba. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya ce in gaya ma Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna cewa duk abin da za a tabbatar da cewa wannan littafi da aka fassara shi a harshen Larabci domin al'umma ma na duniya su ma su koyi da halayen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, za a tabbatar cewa an yaɗa shi ko'ina, kuma za a ba da haɗin kai domin a tabbatar cewa wannan littafai sun je kowane labirari da ke faɗin Najeriya da wasu ƙasashe ma da ke duniya da yardan Allah. Kuma ya tabbatar mun da cewa yana alfahari da Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙoƙarin da suke yi na haɗa kan al'ummar musulmai gaba ɗaya na ƙasa da kuma kawo zaman lafiya ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, wanda shine abin da muke buƙata a matsayinmu na gwamnati, domin idan ba zaman lafiya ba za a samu ci gaba ba kowane iri ne a wannan ƙasa tamu. Kuma yana ƙara godiya ga su kansu familin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda ya ce wakilinsu da ke wannan wuri, Dr. Ahmed Gumi, mika godiya ta musamman da gaisuwa ga shi shugaban ƙasa da ya ce mishi da su familin da yadda suka tsaya tsayin daka suka riƙe aƙidan shi da kuma koyarwar shi. A ƙarshe ya ce in mika godiya da shi kanshi Dr. Jalo Jalingo, wanda ya ɗauki lokaci ya fassara wannan littafi zuwa Arabi. Allah ya saka mu duk wanda ya samu a wannan abu, kuma Allah ya ba mu lada gaba ki ɗaya. A wannan gaba zan ci abu ɗaya ko biyu a madadina. Kamar yadda kuka sani, mu gidanmu muna da alaƙa mai ƙarfi ga shi marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sau da mahaifina ya rasu a kadi ne na Shari'a Court of Appeal da ke Kaduna. Kuma kamar yadda kuka sani, lokacin da Allah ya ɗauki ran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda kowa ya san wannan lokaci, duk cikanmu abin nan ya mana nuna cewa kamar mahaifinmu ne gabaki da so da alaƙar shi da mahaifinmu a wannan lokaci. Ban zan manta ba, ranar 11 ga watan Septemba 1992, yau shekara 33 kenan. Kuma kamar yadda kuka sani, a wannan rana duk cikanmu daga jagorancin shi mahaifinmu a wannan lokaci yana kadi. Kuma kamar yadda na faɗi cewa duk wani Grand Kadi ko kadi a nan ƙasan ne zai tabbatar maka cewa yana ba shi da wani malami wanda ya wuce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Kuma abin da ya bari A wannan littafai da shi Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya yi, Allah ya saka mashi da alheri. Kuma za mu tabbatar da cewa duk abin da ya kamata a yi wannan littafi ya shiga ko'ina a duniya ya shiga, domin koyarwar da ya yi da halayen rayuwar shi, kamar yadda shi kan shi Sheikh Bala Lau ya faɗi da Sheikh Sambo daga cikin ya zo faɗi a wurin nan, abu ne wanda wajibi ne mu ci gaba da kwaikwayon wannan abu da ya yi, mai koyi da shi, domin shi kaɗai zai fitar da mu cikin wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya a yau. Kuma Sheikh Ahmed Gumi ya yi bayani akan maganar tsaro, wanda ba zan iya zama ban ce wani abu akan maganar tsaro ba, domin wani abu ne wanda ke addaban al'umma. Kuma na faɗi, zan ƙara faɗi a yau, kamar yadda shi Sheikh ya magana a yadda muka ɗauko abin a jihar Kaduna, ina son tabbatar muku cewa yau shi Sanata Yari yana Senate, duk da cewa da ya yi majalisa ya koma ya dawo, amma mu da muka majalisa bayan ya tafi, zan iya tabbatar muku a lokacinmu ne muna zaune a wurin nan muka ga yadda yanayin tsaro ya tabarbare a Najeriya. Lokacin da ya majalisa ya tafi, ba maganar tsaro ma a Najeriya kwata-kwata. Ko Zamfara ma ban zama da akwai bandit ko dai ba, sanata ko akwai shi ne lokacin babu. To yanzu lokaci ya canza, ba yadda za a yi wani ya ce wai za a iya maganin harkan ta'addancin nan da bindiga kaɗai. Don da ya wannan magana, magana ne na siyasa. Mu ji tsoron Allah, ba zai yiwu ba. Dole kamar yadda Sheikh shi kan shi Ahmed Gumi ya magana, kuma Sheikh Bala Lau ya ƙara tabbatar mana cewa akwai kwamiti na malamai da yanzu haka suna shiga suna wa'azi, wajibi ne. Domin ina so tabbatar muku a Najeriya yau al'ummar Najeriya sun kai miliyan 230. Jami'an tsaron 'yan sanda gaba ɗaya a Najeriya in ka haɗa su ba su kai 400,000 ba har yau. Jami'an sojoji gaba ɗaya na Najeriya in ka haɗa su har yau har gobe, ina tabbatar muku ba su kai 300,000 ba dukansu, da sojan sama da sojan ƙasa da sojan ruwa. To kaga ba su kai 300,000 ba dukansu. Kuma ka tashi daga nan za ka je Zamfara ko Birnin Gwari, dajin Birnin Gwari, ko shiga dajin Katsina, sai ka yi wani lokaci ka tafi kilomita 50 ba ga ɗan sanda ko da bakin hanya ba, balle ka ga soja. Saboda haka muna da wurare da dama a ƙasar nan inda ba za ka ga ɗan sanda ba, domin 'yan sandan gaba ɗayansu ba su kai 400,000. A lissafin da muka yi kwanakin baya suna 375,000. Sojoji kuma lissafin da muka yi kwanakin baya suna 250,000 ne. Kowa za ka kira ka tambaye shi zai ga maka. In kuma ka duba baya a 1170, bayan an gama yaƙi, sojojin Najeriya a lokacin nan adadinsu ya kai 300,000 da abu. Yau suna 250,000, su ma yi ƙasa. Kuma a lokacin nan population ya ƙaru da sama da miliyan 100. Ta ya wani zai ce za a ɗauki bindiga kawai a je a yi maganin wani abu? Ba zai yiwu ba. Mu tambayi kanmu, mu ji tsoron Allah, me ya kawo wannan matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya nan? Mu bar siyasa. In muka yi siyasa, ran gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Mu ji tsoron Allah. Duk cikin mu da muke wani wuri, idan kai gwamna ne, idan kai deputy gwamna ne, idan kai minista ne, da mun fita nan wurin muna da 'yan sanda da sojoji suna kare mu. Ina talakan da ke ƙauyen Birnin Gwari? Ina talakan da ke Ɗan Sadau? Ina talakan da ke cikin Giwa? Shi wa ya kare shi? Sai dai Allah. Saboda haka mu bar siyasa, mu bar zuwa muna yaudaran talakawa. Kuma masu maganan cewa wai za a zo a bombing duka 'yan ta'adda, ƙarya suke muku, ƙarya suke muku. Ba zai yi, domin sojojin nawa ne? Ba su kai 300,000. Su suke, su ne a Niger Delta, su ne a Lagos, su ne a Delta, su suke kare wannan abun mai ɗinnan da ke kawo kuɗin ƙasa gaba gida. Ina suke? Saboda haka sai mu tambaye kan me ya kawo rashin tsaro a arewacin Najeriya. Tsakani da Allah, har da rashin kula da al'umma ta harkan taimaka musu Abin da ya shafi rayuwarsu gaba ɗaya. Ai harkar rashin tsaro na North West ɗinmu ba irin na Borno ba ne ko na Yobe. Wannan sun ce su ne Boko Haram. Namu 'yan ta'addan nan harka ne na economy, talauci shine asalin abu. Kuma gwamnati, mu ji tsoron Allah. Ai Birnin Gwari da ake maganar shi an samu tsaro, ba ni ne gwamna ba kawai na tashi na je Birnin Gwari ce a samu tsaro. Sai da na zo da shugabannin addini, na zauna da sarkin Birnin Gwari, ya tabbatar mun cewa duka 'yan ta'addan Birnin Gwarin nan kashi 90% a nan aka haife su, a gaban shi aka haife su. Na ce mishi, mai faru? An haife su a gabanka, sun tashi a gabanka, sun zama 'yan ta'adda a gabanka. Na ce to akwai dalili. Sannan muka samu sama da wata 6 muna faɗin menene ya kawo wannan rashin tsaron. Sannan muka gane. Daga baya na gane cewa harkan tattalin arzikin al'ummanmu ya taɓarɓare. Mutum zai tashi a ƙauye, ba makaranta, ba asibiti, ba harkan kasuwanci. Inda muka samu kanmu kenan. Talauci a arewacin Najeriya yau, in ka je ƙauyuka, kashi 75% na al'ummarmu ba su da abincin da za su ci a yanzu haka ɗin. Amma da muka zo sai muka mai da abin nan siyasa. Siyasa, mu je mu kira 'yan jarida, mu cika baki, mu ce gobe za mu kashe su, jibi za mu iya kashe su. A samu malamai waɗansu su je su yi wa'azi su ce sai an kashe 'yan ta'adda. To muna kira ra'ayin kowa da kowa, har malamai. Mu da aka zaɓe mu a wannan wuri, ran gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Dan annan Murtala su na ɗauki alƙawarin na rantsi zan kare dukiya da al'ummar mutanen jihar Kano miliyan 11. Ni Allah zai tambaya. Saboda haka da na kira sojoji, ba magana mu kira sojoji mu ce to sojojin nawa ne? Wanda ce na kira sojoji sun kasa zuwa, to guda nawa ne za su zo? Saboda haka ba za mu jira President Bola Mai Tinubu ya taso daga Abuja ba, ya zo Giwa ko ya zo Birnin Gwari ko ya shiga Kaciya ya ce zai mun sulhu. Ne zan je yi sulhun nan, nan ne Allah zai tambaye nan gobe kiyama. Saboda haka muna zo ne muna yaudarar mutane, a'a Bola Mai Tinubu ne, a'a Nuhu Ribadu ne, a'a wani ne. Mu ji tsoron Allah. Ai mu muka ci a zaɓe mu ko in ba za mu yi mu bana aikin mu. Ai mun bi lungu lungu, sako sako, muna gama al'umma sun zaɓe mu. To sun zaɓe mu, wa za mu ma kuka? Mu tsaya mu roƙi Allah, mu yi abin da ya kamata, Allah zai kaso ɗin abin nan. Shi ne kawai maganar Allah. Saboda haka abin da Dr. Ahmed Mahmud mai faɗi da Sheikh Bala Lau, Allah ya saka muku da alheri. Kuma yana tabbatar muku cewa in aka haɗa kai mu bar maganar siyasa muka koma ga Allah, mutanen nan kamar da sarkin buga na ya faɗi, ya san su a gaban shi a kafin shi yasa da muka je Birnin Gwari muka ce, me kuke so? Suka ce su sai an buɗe musu kasuwa na kasuwan shanu da kasuwan hatsi. An rufe musu shekara 10 ba a buɗe ba. Na ce to ku kuma kafin nan a buɗe kasuwa, na ce sarkin Birnin Gwari, ina da labari sun kama mana mutum 250, waɗansu sun shekara 3, wani shekara 2. A fito da su dukan su mana kawo man suna magana da ni ban san ganin su. Cikin sati guda aka sako mutum 252. Ba nasara ba ne wannan? Sai mutum ya zo na yana ta ihu kawai, al'umma suna wahala, ana kashe mana mutane, mutane ba su zuwa gona. Yau a Birnin Gwari ina tabbatar muku cewa gonakin da ba a noma shekara 10, yau ana noma. Kasuwan shanu da aka rufe shekara 8, yau ana lodi trailer trailer, pickup pickup kamar guda 25, ana shiga da su Lagos, ana samun arziki. Kasuwan na Great da shiga take a yanzu haka ɗin nan, yau muna so mu dawo ta jama'a su samu sana'a, su tashi safe su ga suna da abin da za su yi. Ko 'yan ta'addan kansu ba za su iya rukutun ɗin yaran mu sai su yi ta'addancin ba. Allah ya daga nan za a fara. Saboda haka muna godiya